Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV, wanda za ku saurari wannan zazzafan littafi mai suna Sanadin Iyaye.
An kai amarya an watse, sai ita kaɗai a tsakiyar makeken gadonta. Tana ta hawaye tana tuno kamalinta, shikenan sun rabu kenan. Sai ta tuno kalmarsa ta ƙarshe da ya gaya mata cewar, "Salma, ki yi wa mijinki biyayya, ki zauna da shi zuciya ɗaya. Zan ta jiran kiran da Allah zai mallaka min ki a gaba, dan ina ji a jikina wata ran ke matata ce. Kin ga kafin nan dukan mu mun yi kuɗi." Ta yi fara da idanuwanta ta ƙare wa tangame man ɗakin kallo da ya ji kayan alatu. Ta haɗe yawo ta ce a ranta, "Kamal, sai wata rana, bana fatan na fito na bar wannan daular. Allah ka sake nisanta mu da talauci, biyayya wa iyaye ai ta yi." Ta yi murmushi kawai na yadda maganar ta so bata dariya. Tana nan tana ta tunanin nuka ta ji shigowarsa gidan. Karar motar ta jiyo, ta san shine. Yanzu 10 saura na dare, an yi awa da kawo ta, dan dai gidan akwai hasken lantarki a ko'ina saboda sola ce yake kaiwa 24 hours tana aiki, sai an gaji da ita sai a kunna gen. Ta sake jan gyalanta ta rufe jikinta har kanta da ta ji takunsa yana shigowa ɗakin da sallamarsa. Ta amsa sallamar cikin siririyar muryarta tana hango shi ta cikin ragar-ragar mayafin nata. Ya ƙaraso cikin ɗakin ya zauna a bakin gadon yana faɗin, "Wash, you highly welcome, my wife." Ta yi murmushi kawai. Da ya jiyo sautin murmusawar ta sai ya ce, "Zai fi kyau a buɗin fuskar don in fi ganin murmushin matar tawa a nutse." Ko kusa ba ta da niyyar buɗewa, sai da ya kai hannu a hankali ya zama mayafin kan nata, ya ƙura mata idanu yana jin wani shauƙinta da santa na shigarsa. Ya ga ta ƙara wani mugun kyau mai rikitarwa, ashe da ma haka take ƙara kyau in ta yi make up. Ya lashi labbansa yana faɗin, "Amarsu, kin sha kamshi, ina miki barka da shigowa sabuwar duniya, duniyar zaman aure, duniyar da baki taɓa shiga ba, auren tsoho wanda baya haihuwa, da fatan kin san wannan." Ya faɗa da sanyin murya. Tausayinsa ta ji sosai saboda yana faɗa ya sunkui da kansa, jikinsa a sanye, ya ce, "Ina ma ina haihuwa, in haihu da ke Salma, zan so haɗa zuri'a da ke Salma, zan so ki haifa min kyawawan yara irin ki Salma." Kawai sai ya goge hawaye yana girgiza kansa. Tausansa ya ratsa ta, bata san sanda ta taso ta zo kusa da shi ta ɗora hannayenta akan kafaɗarsa ba. A sanye ta ce masa, "Kada ka karyar min da gwiwa, na san komai a kanka, kuma a hakan ina son ka, ba zan damu ba in dai zan samu aljanna a gunka, bana baƙin cikin rashin samun haihuwa tare da kai, komai fa na Allah ne." Ya hau girgiza kansa yana faɗin, "Shekarun baya matata ta ƙarshe da aure a cikin zu huɗu da na aura haka ta furta min waɗannan zaƙaƙan kalaman masu faranta ran wanda aka yi wa. Haka ta yi ta maimaitawa a kusan kullum har ya zamo ta ci amanata, ta butulce min, ta yaudare ni, ta cuce ni, cutar da tafi wacce sauran suka yi min." Ya ƙarashe maganar muryarsa na rawa kamar zai kuka. Sai ga Salma na kuka tana faɗin, "Dan Allah ka yi haƙuri, ni kan babu wannan a zuciyata, zan zauna da kai da zuciya ɗaya bisa amana da ƙaunarka a raina, zan kuma ta yi maka addu'a kan Allah ya sa kana da rabon ganin ƙwanka a duniya." Ya katsaita da cewa, "Kayya kayya Salma, dai na faɗa, shekara ta 20 da aure ba taɓa yin bari a gidana ba. Mata na don kuɗi na suke aure na, kowace da ta zo ta ga ba za ta haihu ba sai ta ari na kare, amma sai ta yi min abin da dole zai sa na sake ta." Da sauri Salma ta ce, "Kamar yaya? Ban gane ba." Ya cire babbar rigarsa ya ajiye a gefe guda yana faɗin, "Yanzu zan ganar da ke." Ya fara bata labari kamar haka. "Allah ya yi min arzikin da kowace mace ina so ba za ta ƙi amincewa ba, duk da ba ni da muni ko wani nakasin hali. Matata ta farko mutuwa ta yi a sanadiyar wani accident da muka yi a jirgi tana amarya, mun da daga ƙasar waje honeymoon da muka zauna a gidan ɗan uwana. A lokacin shi ma bai taɓa haihuwa ba, ya riga ni aure. Sai daga baya Allah ya fara da bashi twins, har ma sun cire rai, sai gashi yanzu Allah ya buɗe masa haihuwar. Tun bayan rasuwar Laila na shiga neman wani auren bayan warkewa da na yi don rashin lafiya na kwanta tun faruwar hatsarin da muka yi. Mace ta biyu ita ce Samira da na aure ta, ta ce domin dawar ta kenan daga Saudiya muka yi aure. To ashe ita dan ta ci kuɗi na kawai mata aure ni, ta ringa nunan tana son haihuwa da ni, ashe ba haka bane, tana yin fulanin a gefe guda. Sai da muka shekara 5 a haka ni da ita, Allah ya sa na gano ta a ranar da take waya da likitan ta, wai implant ɗin da ya saka mata bai karɓe ta ba, yana sa mata ciwon baya. To sai a ranar da na ji na fahimci wato ashe shine dalilin da yasa idan na zo neman ta na aure sai ta ce mun bayan ta na mata ciwo, sai mai sati bata yarda na neme ta ba, ita ma bata kula ni. A hakan Allah ya sa wata rana na kama ta tana waya suna kulla yanda za a yi a kashe ni su kwashi arziki su gudu Saudiya ita da makarrabanta. Ashe team ne ma da su, haka suke lamarin su, kuma maza da mata ne team ɗin. A take a ranar na sauƙe mata aure na ba tare da kowa ya ji ba, na bata takarda na haɗa.
Mata da kuɗi miliyan 1. Habiba ita ce na aura a budurwa, aure na uku, ta zo da alkunyarta da rashin magana da biyayya, amma ashe a can ƙasan zuciyarta tana son haihuwa, ɓoyewa take. A kullum sai ta ce ita za ta zauna da ni a hakan, ko za mu shekarar dubu mu tsufa ba haihuwa, tana so na a hakan. Ita har ranta take min so ɗaya tak, babu munamuna. Na aminta da ita, na saki jiki da ita, komai nake mata, dan motoci biyu na hawa tana da shi saboda zuwa school. Sai dai ashe abin da ban sani ba, idan na fita ƙasar waje tana kawo namiji gidan, duk a santa ta samu ciki da shi tsohon saurayin nata da suke karatu tare, in ya so sai ta liƙa min ta ce nawa ne. Allah ya sa rana guda mai gadin gidan, wani ɗan Chadi ne, ya ganta kwance da gardi akan gadon aure na, shine ya tare ta da maganar, ya ce ya ɗau hoton a wayarsa sai ya gaya min ko kuma ta bashi maƙudan kuɗi. A lokacin ta bashi kuɗi masu yawa, amma bai ƙyale ta ba, sai ya ta bibiyar ta, sai ya ga ta daka maza ma ba ɗaya ba, tunda ta ga har lokacin bata samu ciki da wannan saurayin nata ba. Ana haka mai gadin ya ce shi kam ya gaji, zai tona mata asiri. Sai ta ce masa in har ya tona za ta yi masa sharri, ta ce shi ma yana kwanciya da ita. Duk na san haka ne ta hanyar tonuwar asirin abin nasu, domin a wata rana da na ce musu zan yi tafiya ta wata 3, za mu je China da London, ba za mu dawo da wuri ba, sai na tafi aka samu akasi. Ni kwana guda a Abuja da aka fasa tafiyar, na juyo gida, kuma dawowar tsakar dare nai. Na sha mamakin zuwan da na yi, na tarar da matata Habiba kwance akan gado da muke raya sunna, ita da mai gadi na. Salma ta zaro idanu don wannan labarin ya fa firgita ta. Alhaji Mansur ya gyaɗa kansa ya ce, "Ƙwarai ma kuwa, domin ina kunna wutar ɗakin da na ji nishi ya yi yawa, kawai na ga mutane sun tashi a firgice suna wawurar abin da za su rufe jikinsu. Na tsaya a gabansu ina ƙare musu kallo ina mamakin su. A gabana suka sauko akan gadon suna bani haƙuri da kuka, wai sun yi nadama ba za su ƙara ba, in yafe musu, sharrin shaiɗan ne. Na ce musu to tun yaushe suke a tare a hakan ban sani ba?" Mai gadin ya ce ai ba su daɗe ba, dama ita ce take kawo maza saboda zai tona mata asiri, shine ta ce masa in ya faɗa za ta masa sharri. Ƙarshe ma ta zo ta neme shi wai in yaƙi za ta masa sharrin da duniya za ta guje shi. Shi kuma yana tsoro ne. Na ce mata an yi hakan? Ta ce an yi, amma in yi haƙuri, sharrin shaiɗan ne da son ta haihu. Na ce mata ɗan wani kike so ki ƙaƙaba min kenan? Ta yi shiru, ta yi tsuru-tsuru da ita dai ba bakin magana. To a ranar da na sauwaƙe wa Habiba saki biyu na bata, na ƙwace motoci na, ban sake bin ta kanta ba. Ban kuma tona mata asiri ba, dan ni idan na bar mace na bar ta kenan, bana komi. Bana biko. Shi ma mai gadi ko rasa nai na canza da Baba Buzu, dan ya riga mahaifinki zuwa gadi gidan nan. Maimuna ita ce mace ta huɗu da na auro, wace ita ma abokaina ne suka haɗa kuma suka yi min dole saboda wai girma na kama ni, amma ina zaune ba mace. Na ce musu ni kan mata tsoro suke bani, kuɗi na ma kawai suke so, tunda babu wacce ke aure na saboda Allah. A hakan dai na aminta da Maimunatu, ganin in mun haɗu tana min biyayya da nuna santa muraran a kaina. A don haka na ji zuciyata ta aminta da ita, saboda na yi la'akari da sauran, ni ne na ce ina son su, ita kuma ita ke so na, kuma haɗa mu aka yi. Don haka sai na ga ita za ta iya jure komai. Kawai na aminta aka ɗaura mana aure, amma na ce mata babu ita babu fita yawon siyasar da take, don an sha ni an warke, na daina wasarere da mace na fita sasakai a gidana. Na sa mata matakan tsaro akan fitarta saboda human leader ce, an santa sosai, tana fita gari gari, ƙasa ƙasa yin siyasa, bare ma in za su je rally in zaɓe ya ƙarato. Da Allah ya taimaka min ba ni da rabon wahala, ashe Maimunatu tana da HIV ban sani ba. Kure na guda ba mu je mun yi gwaji ba. Na aure ta, amma da yake Allah na so na bai nufe ni da shiga wahala ba, sai ban kusance ta ba ranar farkon mu. Haka kuma a washe gari aka yi min kiran gaggawa London, wai an kwantar da ɗan uwana a asibitin su. Tuni na yi mana kuɗin jirgi ni da ƙanwata Hajiya Karimatu muka tafi, na bar amarya da takaicin ban bata kulawa ba. Sai da muka yi sati 2 a can na dawo. A lokacin ta ringa rawar jiki da ni, har dai da dare da muka kwanta wasanni kawai ne mata, ko bakinta ban sha ba. Muka kwanta, na ce mata a gajiye nake, ta yi min uzuri. Sassafe kuma sai ga uzuri ya taso min, na wuce China saboda wasu kayana da za su taho, dole sai na je, har da motoci da nake sarowa a can. Nan ma haƙurin ta yi na tafi na barta, amma ta fi ni zaƙuwa, don har cewa take ita fa harija ce, in aka fara ba ta gajiya kuma ba ta rufe sati ba ta ji namiji ba. Haƙuri kawai take da rashi na. Ko da na je China sai da na yi kwana 10 na dawo. A ranar da na dawo na tarar ta bata da lafiya sosai, tana ta gudawa.
Har da amai, ga ƙuraje sun feso mata. Na yi ta mamaki, ina tunanin wannan wace iriyar cuta ce haka, da a ce na taɓa kusantar ta ma sai in ce ko ciki ne da ita. Haka na kai ta asibiti don a duba lafiyarta. Aka ba ta gado, manyan likitoci suka rufe a kanta ana ba ta kulawa. A cikin gwaje-gwajen da aka yi mata har da na S, kuma cikin ikon Allah gwaji ya nuna positive, akwai ta kenan. Na girgiza, na tsorata har da ƙwallata na tausayin kaina, na kuma yi wa Allah godiya da ya tsare ni a kaidin ya mace, domin yanda abu ya ci ta a jiki har ya bayyana shi ya nuna shaidar cewar ta daɗe a jikinta. Ta san da ita, ɓoye min ta yi, domin ma likitocin sun ce ba dan tana karɓar magani ba da tuni ta mutu, tunda ta yi ƙarfin da ta bar gaɓar HIV ta da AIDS. Abu ya ci tara kenan tab. Tun a asibitin na sake ta, na kuma dire kuɗin da za a caje ta na magungunan da komai, sannan na dire mata 100,000, na ce ta yi amfani da su idan ta yi yawan rai. To tun daga auren Maimunatu da muka yi hakan ban sake bin ta kan wani aure ba. Da yawa mata sun sha kayan tallan kansu, ina kau da kai. Yan uwana har suka gaji su ma da zaman ni kaɗai da nake, suka ƙyale ni, amma sai da na zauna da su na ba su labarin irin zaman da na yi kaf da matana na baya, sannan suka haƙura suka ƙyale ni tare da min fatan alkhairi. Alhaji ya ja ajiyar zuciya yana kallon Salma da ta zuba tagumi tana jinsa da tausayinsa. Ya hura mata iska ta yi firgigidi ce, "Kin ji labarin yadda na yi aure har huɗu, amma ba wata wacce na dace a cikinsu. Ku mata ku ba kwankwasa ku ake ba dan a gane mai bara gurbi ba, sai dai addu'a kawai. Amma ke kam ina miki fatan samun alkhairi, ina miki kyakkyawan zato, ina miki fata mai kyau. Tun daga ran da na fara ɗora ƙwayar idona akan ki Salma, na san zan dace, na san zaki zamo tamkar matata ta fara da ta rasu. Kawai dai batun haihuwa ne, na bar wa Allah, wataƙila ban da rabon ganin 'ya'yana a duniya." Salma ta ja gurin numfashi ta ce, "Kada ka damu Daddy, wannan ba komai ba ne, jarabawa ce ta Ubangiji, kuma kana da tawakkali, gashi ana ta gwada ka da mata baya ga haihuwar da baka yi ba ma da aka jarabe ka. Kai ta addu'a, zan taya ka nima insha Allahu kaji." Ta langwabar da kanta akan kafaɗar sa tana sakin ajiyar zuciya domin wani sabon sansa ne ya tsarga mata. Tabbas Alhaji ya ci a so shi, dan shi ɗin adali ne ga mace. Fatan ta Allah ya bata ikon kyautata masa da zama da shi tsakani da Allah. Shi ma daɗi ya ji a ransa, yarinya ƙarama sai tausayi da iya zance ga hangen nesa. Ya yi murmushi ya rungumo ta a jikinsa yana shafa gashinta da ya zubo har gadon baya. Yayin da Nabilansi ta zura a guje ta koma falo saboda ta bar ma'auratan su soye a nutse. Salma ta jiyar da Alhaji Mansur daɗin amarcinta, sai a lokacin yake jin yana angwanci, gani yayi a baya ma bai komai ba. Tabbas Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ta zama tamkar mage, koyaushe tana jikinsa tana zuba masa shagwaba, ga kissa kala-kala da take aiwatarwa, ga iya girki, bata yarda da wata 'yar aiki ba, ita ke mijinta komai, mai baiwa shikoki ruwa shi ke zuwar mata aiken komai, idan ta tashi aike za ta kira shi a waya ya zo ya je. Haka Baba Buzu mai gadi tana masa aiken abinci, shi ma ya ji daɗin auren nan na Alhaji, shi yasa yanzu ya daina yawan zuwa ƙauyen su. Iyayen Salma kuwa sun dawo babban gida, wancan an kulle shi kafin a zuba haya. Malam baya zuwa ko ina daga gida sai gun tsaffin abokansa hutu. Hutu ya zo wa Malam da ummanta, sto ɗin abinci a ciki yake dankam da kayan abinci, akwai komai. Haka Alhaji yana turo musu app ɗin da za su yi amfani da shi kuɗi ta account ɗinsa da ya buɗe masa. Wannan damar ya samu ya maza ya sai fam na makarantar Northwest ya fara zuwa, shi ba ma ƙaramar school ya tunkara ba, digirinsa a tsadaddiyar makaranta zai yi. Hankalin su Umma da Malam ya kwanta tunda komai ya wuce musu na wahalar rayuwa da suka yi a baya. Ga ɗiyarsu can gidan aure hankali kwance cikin daula. A lokacin da 'yan maid ɗin su Salma za su yi jarabawar NECO da WAEC, Alhaji ya biya aka je aka yi wa Salma, kuma cikin ikon Allah result ɗinta duka suka yi kyau, kowanne ta cinye abin da ake so, include English and Maths. Dan haka ya ce ta bari za ta yi karatu inda tana so a Skyline University, amma ba yanzu ba, sai ta huta nan da wani ya. Haka kuwa ta haƙura domin a lokacin watan su 3 da aure. Ruma ƙawar arziki ta zo mata da batun an saka mata rana wata 8, ita kama wanda za ta aura ba zai bar ta ta ci gaba da karatu ba. Salma ta ce mata wannan ba abin damuwa ba ne tunda yana da rufin asiri, vice chairman ne mai ci a yanzu, kawai ta dage ta yi business, kada ta kashe zuciyarta, ta yaƙi zaman banza ta zama wata. Ta san Ruma da sanyin arziki, ko magana kaɗan ta ce idan ta yi karatu mai zurfi aikin banki take so ta yi. Shi yasa Salma ta dankwafi zuciyarta don kada ma ta damu da rashin cikar burinta. Ruma ce ta zo mata da labarin wai kamalinta yana ƙasar waje karatu yake, yayarsa ta tsaya masa ya tafi. Sosai Salma ta ji daɗi, ta kuma yi masa fatan alkhairi, ta san burinsa ne ya cika, ta kuma san aƙidun Turawa za su ƙaru fiye da da kenan.
Salma tana kan na wata 4 da aure ta ringa jin yanayinta ya sauya, yawan bacci, kasala, tashin zuciya, ga taƙi jinin abubuwa da dama wanda a da tana cin su, sai ya zamo yanzu ta da ta tsane su. Tun daga kan kifi da in ta ji ƙarninsa amai take yi, haka komai da za ta ci in dai da farin mai ne bai mata daɗi in ba man ƙuli ba ko kuma manja kawai. Haka in dai ta ji ƙamshin turaren Alhaji hankalinta tashi yake. A dole da ya fahimta ya daina sawa in dai suna tare, sai dai ya haƙura kawai. Kusan kullum kuma sai ta ce masa, "Daddy, ina son kaza da kaza, mu je mu siyo da kanmu." A maimakon aikin da zai yi a siyo mata, haka take tashin sa a dole su fita ko mun darewa, ita dai yawon take so a fita. Haka take saka tsoho a gaba su fice ai ta yawo a mota, su ne wancan store, su ne wancan supermarket, wannan shop din ko gun sai da kilishi da dambun nama, su ne kawai cimarta da fresh milk, lemo ma ta daina sha. Abinci ma ba kowane iri ne take ci ba, ta ajiye shi a gefe, sai dai ta yi masa wani ma idan ta ji kamshin sa kakarin amai take. Haka ko warin kori ba ta so. Wannan lamari ya same ta, amma babu wanda ya fahimci wani abin sai da ta je ta wuna a gidansu Umman ta yi girki na jollof. Umman da ta ce tana so na taliya yar murji, wai tana son ta da manja, ta ja ta ruta ruwa ruwa. Umman ta ce mata, "Lalle Salma, yanzu kenan har yaji kike ci, wato ulcer ta barki ko? Daɗi da wadata ai ya kori ulcer, Umma." Dariya kawai ta yi wa Umma ta ce, "Yanzu ne nake cin yajin, Umma, ban san dalili ba, har shi kaɗai nake lasa wallahi." Umman ta ƙura mata idanu kawai, ba ta yi dai magana ba. Ta tashi ta shige kicin don ɗora mata. Amma fa can ƙasan zuciyarta tana zargin ko ciki ne da Salma, ganin mata sauya, ta yi wani ɗan banzan kyau, fatar tana sheƙi kamar silba, ta yi fari ta haɗa shi, sai kuma bacci take yawan yi tunda ta zo gidan da safe baccin ta 6. To masu sauraro dai fatan kun gane menene. A ranar Umma ta ga abin mamaki dan Salma kin cin taliya da ta yi mata ma ta yi, wai ta saka kifi, ita kuma ta daina cinsa saboda idan ta je ƙanshinsa amai take, ko ƙarninsa ba ta so. Haka Umma ta bada taliyar nan ta sake dafa mata wata babu kifi a ciki. Kafin Alhaji ya zo ɗaukar ta ma sai ta ce ita kunun tsamiya take son sha. Umma ta mamakin ta saboda a da can da suke cikin karnin talauci Salma ba ta shan kunun tsamiya dan tsamin na tayar mata da ulcer, amma yanzu har cewa take Umman ta bada gero a markaɗo a tace mata ta tafi da shi a bucket ta ringa sha da safe kunun. A hakan kuwa Umman ta yi, amma da Alhaji ya zo Umman ta ce masa ya kamata ya kai Salma asibiti don a auna ta. Ba ta yi masa ƙarin jawabi ba dai, daga nan ta yi shiru saboda 'yar kunya da ke tsakaninsu, dan ta ga alamun shi ma bai gano komai akan Salmar ba, bai ba da muhimmanci akan maganar ba dai. Ganin Salmar bata kwanta rashin lafiya ba, ya dai san ta canza da yawa saboda ko a ɓangaren sex yanzu ba ta so, sai dai ta masa 'yan wasanni dai, sai ta fi sati bata buƙaci yin sex da shi ba. To dai shi ma ba jarababban ba ne balle ya damu, kuma san da yake mata bai sa ya ji haushin ta ba, dama can shi bai da takura, shi yasa zaman sa yake daɗi. Sai da ya kai ta gidan kanwarsa da ta koma GRA na can Lamido Crescent, wato Hajiya Karimatu, ya kai ta dan ta gunar mata ta taya ta murnar dawowa sabon gida. Sun baro zaman cikin gari, mijinta ya ƙara yin arziki, dama na cikin garin ma Alhaji ne ya sai musu, amma yanzu mijinta ya samu kansa business ƙasashe ƙasashe ya karɓe shi, shi yasa ya sai ƙaton gida a GRA din a gun wani abokin sai gyara ya dawo. Har lokacin kuma su ma basu samu haihuwa ba shekaru 10 da aure. Hajiya Karimatu ta so su je gidan marayu ma su ɗauko 'yan riko, amma Alhaji ya hana, ya ce su yi addu'a Allah ya kawo musu nasin ya fi haka. Ta haƙura dusan ta dai ta haifi ya mace. Hajiya Karimatu ita dama a ɗan zaman wuni da Salma ta zo mata ta gano Salmar na da ciki saboda ganin tseguna gunan da Salmar ke yi na son cin kaza da kaza da take yi, ba a son a ci kaza da kaza, ga kayan kwalama fala jakarta, ga bacci da take ta yi. Ba sai wata cikakke hira ba ta sa ta ce mata, "Kai matar yayana, anya ko ba mu samu rabo ba a nan?" Gaban Salma ya faɗi, ta ce, "Ba wani rabo, ya aka kika san wani an samu rabon alhalin ni ban sanin ba? Anya kuwa?" Hajiya Karimata ta ce, "Eh mana, gashi nan kina ta laulaye laulaye abinki, wallahi alamu sun nuna ciki ne da ke matar nan." Ta ƙara she maganar tana dariya. Salma dai bata ce mata komai ba, sai murmushi kawai da take a zuciyarta tana faɗin, "Allah ya sa ko dan farin cikin mijina." Ko da ya zo ɗaukar ta da dare ba kunya, Hajiya ta ce masa, "Gaskiya ya kamata a duba maka matan nan taka, dan alamu sun nuna akwai ajiyarka a jikinta." Da farin cikin sai ce, "Ko?" Ta ce masa, "Ƙwarai kuwa, tabbas hasashe na zai tabbata in har kuka dangana ga dokta." Ya kiɗa kansa ya yarda da batunta. Sai yanzu zancen Umman Salma ya dawo masa, wato ko ita ma abin da take zargi kenan, shi yasa ta ce ya kai Salma a duba ta asibiti.
To ko ita ma tana ganin Salmar ciki ne da ita. Aiko ne ba shiri da sassafe shirya ya ta sata a gaba suka tafi asibitin da yake da fayil. Awon farko kuwa sakamako ya nuna cikin ne. Wu, kun ga murna ko gun Alhaji ya rinka ɗaga hannu yana godiya ga Allah. A gaban likitan ma ya yin sujada yana miƙa godiyarsa ga Allah. Likitan nasa ma ya taya shi murna. Baya ma da aka bashi kujerar Maka a take na tukuicin faɗa masa Salma na da ciki. Likita ya yi murnar hakan. Ita ma ta ji farin ciki da ya kasance za ta haihu da Alhajin. O sai ta hau tunanin ranar farko da ta fara ganin sa a cikin gidansa, da ta je gun babanta karɓo kuɗin cefane, suna haɗa idanu jikinta ya sanyi, ta tsargu da shi, ashe ma ita ce uwar 'ya'yansa kenan. O lamarin Ubangiji akwai ban mamaki. Tabbas ita ma godiya ga Allah ya kamata ta yi. A hanya yana ta shi mata albarka har da shafo cikin yana faɗin, "Salma, a Turai zaki haihu tun wuri, zan yanki tiket na jirgi ki tafi, kada ku wahala nan." Tana ta dariya tana kallon sa yana ta sambatansa na murnar samuwar ciki. O ikon Allah kenan. Alhaji sai uzuri kuma tsoronta dai kada dai ya zauce. Ya dinga buga waya yana sanar da abokan arziki, ai bai ma san ya kira malam ba ya sanar, sai da ya ji Salma ta guntsa baki tana masa dariya tana faɗin, "Har da baba zaka sanarwa? Wayyo an yi abin kunya." Ya ce, "Ba wani abin kunya, na san zai taya ni murna ne, bari ma ki gani." Ya kira wayar Umma a take, ita ma ya sanar mata da cewa, "Umma, yanzu muna kan hanyar mu ta dawa daga gun likita, ya sanar mana fa Salma na ɗauke da ciki. Ki taya ni murna Umma, Allah ya yanta ni, na zama cikakken mutum, zan mutu na bar baya. Don haka ki sanar da malam wannan tafiyar hajin da za a yi ku za a yi ta insha Allah. Salma kuma sai ta haihu za ta je wata shekarar, amma fa a Turai ko Indiya za ta haihu. Ku yi haƙuri, ba zan bar ta a Najeriya ba, za ta fi samun kulawa a can." Kafin ma Ummar ta magana ya katse dan murna da yake ciki. So yake kira yayansa ya gaya masa da kanwar tasa, tunda abokan arziki da yan uwa sun sani. Ya san Umman za ta iya hana ta ce su zauna a ƙasar nan saboda ta fara ce za su so su tsaya akan Salmar. Hakan ko aka Umman ta yi takakkiya ta je masa murna da godiyar kujerar Maka da ya ba su. Sai dai da ta ce masa ya bar Salma a Najeriya saboda haihuwar fara ce za su so su bata kula, sai ya bata haƙuri ya ce ya fi son a haifar masa yaro ko yarinyarsa a Turai, in ya so in an yi haihuwar sa da kafin suna a taro a nan. Hakan dole ta haƙura suka bi tsarin nasa. Salma ta ringa samun tarairaya, ko aiki ta daina sai dai ya yi mata, har wanka yake mata wanda a da ita ke masa. Allah ya ba mu ya taki dai Salma.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan a cikin wannan zazzafar tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.